Wai na nuna wa Sheikh Amin Daurawa rashin mutunci. Sakamakon haka, mutane da yawa sun yi amfani da comment section na Facebook sun ci mutunci na, sun zage ni, har ma da masu kawo min la'anta. Me ya faru? Zan ba mu labari. Bidiyo na yi wanda na dora a kan shafina na Facebook. Zan dora link ɗin wannan bidiyo a ƙarƙashin wannan bidiyo, kai da kanka ka kalli ka ga me ya faru a cikin wannan bidiyo. Tsawon minti 9 ne. Ka samu haƙuri ka kalli wannan bidiyo, in ya so kai kuma ka fahimci me ke faruwa. Me yasa abin da ya faru ya faru? Mutane sun kasu kashi biyu a ƙarƙashin comment section ɗin wannan bidiyon, da masu ci min mutunci sa'annan da masu sa min albarka. Shikenan, kamar abu ya balance. Me ya faru? Shekaru 2n da suka wuce na yi bidiyo wanda na dora akan shafina na Facebook akan wani bayani da labari wanda Sheikh Amin Daurawa ya bayar a lokacin da BBC suka yi mai tambayoyi akan wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin rayuwarsa ta da'awa. An yi mai tambaya, aka ce wani abu ya hadu da shi a cikin rayuwarsa ta da'awa wanda ya bashi takaici iya takaici. A yayin ba da jawabi, Sheikh Aminu Daurawa ya ba da labarai kamar guda biyu ko uku, amma akwai labari ƙwaya ɗaya wanda ni labarin nan ya taɓa min zuciya, sai na yi amfani da wannan labarin na kai sako. Wani labari ne? Ya ce wai 'yan Hisba ne suka fita operation. Da suka fita operation, sai suka je suka kamo wata mata. Suka kamo ta, suka kawo ta a office a inda yake yi mata tambayoyi. Kamar yadda 'yan Hisba suke yi, idan sun kawo mutane za su yi musu tambayoyi su ji jawaban bakin su. Da wannan mata ta soma jawabi, me yasa aka kamo ta? An kamo ta ne a matsayin karuwa. Me ya kai ki karuwanci? Da take ba da labarinta, sai yake cewa gabanin ta shiga karuwanci, abin da ya sa ta samu kanta ita kamar ita kaɗai ce a rayuwarta. Babu mai agaji, babu mai taimaka mata. Tana da 'ya'ya wanda tana taimaka musu, tana tallafa musu, tana dubar su. Amma duk lokacin da ta je neman agaji da taimako, ba za ta samu ba, kuma musamman idan ta je neman agaji gun maza, so tari sai sun nemi su yi amfani da ita. So tari sai sun nemi su ribaci yanayinta mai rauni don su yi lalata da ita gabanin su ba ta agaji. Wannan abin da ya ci gaba da faruwa, sai ta ga me ma zai hana gaba ɗaya ta soma yin rayuwar karuwancin, sabida kamar da shi mutane ke iya duban kansu a rayuwa. Malam da ya yi wannan bayani ya ba da wannan labarin nan ta hanyar da sai ya taɓa zuciyarka. Sai na yi amfani da wannan labari na kai sako cewa rayuwa akwai wani yanayin da ke fin mutum har ya bar mutum ya samu kanshi a cikin wani rayuwar da dacen bai taɓa tunanin zai samu kanshi a ciki ba. Yanayi zai bar mutum ya canza fasali, yanayi zai bar mutum ya canza hali, yanayi na iya bar mutum ya canza rayuwa, yanayi na bar mutum ya iya zamto mutumin da bai taɓa tsammanin ya iya zamto ba. Idan yanayi ya fi ƙarfin mutum, mutum na iya ya manta ko ya ma yake a dacen. Idan yanayi ya fi ƙarfin mutum, mutum na iya rasa ina mutuncin shi ya bi. Idan yanayi ya fi ƙarfin mutum, mutum na iya rasa ina hankalinsa ya bi. Allah dai kurum muke addu'a ya kiyaye mu da yanayin da zai fi ƙarfinmu. Wannan saƙon da na kai kenan, kuma na kai sako cewa dole ya kamata wani lokacin mu dinga ba mutane uzuri. Sabida akwai mutanen da muke kin su daga nisa ba tare da mun san ko su waye ba. Akwai mutanen da muke nuna musu tsananin kiyayya daga nisa ba tare da mun kusance su mun san labarin su ba. Da za mu san labarin wasu mutanen, da tausaya musu za mu yi, ba za mu ki su ba. Da za mu san labarin wasu mutanen ko, da za mu zub da hawaye mu yi musu addu'a ba tare da mun sine musu mun la'ance su ba. Ba mutum uzuri yana da muhimmanci a rayuwa. Wannan saƙon da na kai kenan. To, amma me yasa mutane ba za su fahimci wannan saƙon ba har mutane suke yi min zagi, suke tsukana, suke tsine min, suke la'anta na? Zan ba ku labari abin da ya sa. Kashin mutane biyu aka samu a ƙarƙashin comment section wannan video, da masu tsine min sa'an nan da masu sa min albarka. Tun lokacin da wannan abin ke faruwa, ban taba bashi hankali har na ce bara na yi typing ko na je na yi wani bidiyo don in wanke kaina ba, ko na warware zancen ba. Ban yi haka ba. Kuma ba na ki yin haka ne domin girman kai ko na haka ba. Kurum na ki yin haka ne sabida gani na yi cewa bidiyon a bayyane take, baya bukatan wani bayani. To Hambal, in baya bukatan bayani, me yasa mutane ba su fahimce ka ba? Kwantar da hankalinka. Waɗanda ba su fahimce ni nan ba, ba su saurari bidiyon ba ne. Kan ma ka bata wa kanka lokaci, ba su saurari bidiyon ba ne, shi yasa ba su fahimce ka ba. Duk mutumin da ya saurari bidiyon zai fahimce ka. Karatu biyu na doki sakamakon wannan abin da ya faru. Mutane ba sa sauraro a wannan zamani. Mutane sun kulle kunnuwansu, ba sa jin abin da 'yan uwayensu ke faɗi musu. Zamani ne da mutane sun gwammace su biye da hayaniya sama ga su saurari abin da mutum ke faɗi musu. Muna da kunnuwa amma ba ma sauraro da su. Muna da idanuwa amma ba ma hange da su. Muna da hankali amma ba ma tunani da shi. Muna da zuciya amma ba ma ji wa juna da wannan zuciyar da Allah ya bamu. Sakamakon haka mun bari rayuwar ta yi ban tsoro. Rayuwa ce kamar gata nan a ko'ina, ba mu iya mu takaita ta, ba mu san inda gaskiya take ba, ba mu san inda ƙarya take ba. Mun kasa sanin waye abokinmu, waye makiyinmu. Mun kasa sanin waye masoyinmu, waye ke neman mu da sharri. Kuma ba yin kowa ba ne, yin kawunanmu da kanmu ne. Mun kasa fahimtar juna, ba don komai ba sabida mun kulle kunnuwanmu, ba ma sauraron juna. Zamani ne da kowa na son a saurare shi, amma shi baya son ya saurari kowa. Babban matsala ce da muka samu kanmu a cikin wannan zamanin. Lalle ana buƙatar mutane su buɗe kunnuwansu su saurari juna. Idan na saurare ka, ka saurare ni, na ji labarinka, ka ji labarina, zan iya tausaya maka, za ka iya tausaya min. Sabida kada ya baka mamaki, dukkaninmu muna da wani kaso a cikin rayuwan junanmu. Zan iya kallon ka na gan jiya na a cikin rayuwanka a yau. Wani lokacin zan iya kallon ka na gan yanayina a yau a cikin yanayinka. Wani lokacin zan iya kalle ka in ya so in gan abin da nake bege a ciki gobe a cikin rayuwarka. Dukkaninmu akwai abubuwan da muke alaka da juna a cikin yanayinmu. Wani lokacin inda kake a yau, wurin na baro a jiya jiya ɗin nan ban daɗe da barin wurin ba. Kuskuren da kake fama da shi a yau, kuskure ne da jiya jiyan nan na baro wannan kuskure. Wannan hawayen da kake zubarwa a yau, jiya jiyan nan na share ma kaina wannan hawayen. Wannan karyar zuciyar da kake fama da ita a yau, jiya jiyan nan fa na samu na yi facin ɗin zuciyata sakamakon karyar zuciya. Inda na baro a jiya, wurin ka samu kanka a yau. Kaga da zan saurari labarinka, ka saurari labarina, zan fahimce ka, sabida inda kake ɗin nan fa nan na baro. Mutane suna da alaka a kan yanayi, in ma ya zamto in kalle ka na ga jiyata a cikin rayuwarka, ko na gan yanayina a yau, zai baka mamaki irin yadda muke da tarayya a cikin yanayi a daidai lokaci ɗaya. Kana shiga daki ka kulle ƙofa kana kuka, na shiga daki na kulle ƙofa ina kuka, amma dukkaninmu ba mu san muna kuka ba. Mutane ne da mun fito muna rayuwa ba mu yi kama da abin da muke bi ciki a rayuwa ba. Mutane biyu sun yi daidai a cikin yanayi ɗaya amma ba mu sani ba. Sakamakon rashin sanin ya bar muna kuskure fahimtar juna. Me ya kawo haka? Mun toshe kunnuwanmu, ba ma sauraron juna. Dole ya kamata mutane su dinga sauraro. Mutane sun gwammace da su ji hayaniyan duniya sama ga su zo gida su ji muryar masoyansu waɗanda suka ce sun yarda da su. Duk sanda mutum ya hana kanshi jin muryar masoyin shi, amma wai hayaniyan duniya zai yi amfani da ita. Babu inda hayaniya ta taɓa kai mutum inda yake so a rayuwa, sai dai ta bar mutum ya shiga cikin ruɗani da confusion. Kana buƙatar murya, ba ka buƙatar hayaniya a rayuwarka, sabida hayaniya tana kurmar da kai ne, ba ta bari ka ji abin da zai shirye ka a rayuwa. Wannan darasi na farko da na ɗauki kenan, mutane ba sa sauraro. Wannan shi ya sa mutane ba su da jimirin da za su zauna a kan sakonka na minti 1, minti 2, minti 3 su saurare ka. Sauri suke yi, suna gaggawa ka yi shiru kawai domin su su buɗe bakinsu su ma su soma magana. Ba wai sauraron ka suke son su yi ba, kurum suna son ka yi shiru ne, in ya so su kuma su yi zancen da za su yi. Darasi na biyu, mutane ba sa ba mutane uzuri. Mutane ba sa ba mutane uzuri a cikin wannan zamanin. Idan ina tare da masoyina, amma dan abu kankani ya bari ya ki ni a cikin dare ɗaya, wannan ya nuna cewa tun jiya ba so na yake yi ba. Wannan ya nuna cewa ya fi kusanta da ya ki ni sama ga ya so ni. Mutumin da ke da gaskiya yana ba mutum uzuri ne. Idan mun dinga muna ba mutane uzuri, za mu dinga ci gaba da son juna. Za mu dinga fahimtar abin da ya sa abubuwa suke faruwa. Za mu dinga wawware tsakanin gaskiya da karyar rayuwa. Ba za mu kai ga gaskiya ba sai mun ba 'yan uwayenmu uzuri a karo na farko. Ga zancen da nake son na yi, zuciya sai ta soma raya maka sharri gabanin ta raya maka alkhairi. Wannan ba zance na ba ne, kar ka ɗauke shi kamar zance na ne. Zancen mu ne, zancen manzon mu ne, manzon tsira, sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, duba, shaiɗani fa yana gudana a cikin jikinmu ne kamar yadda ka san jini ke gudana a cikin jikin mutum bal'adama. Wannan zancen da manzon mu ya faɗi kenan, kowa na tare da shaiɗaninsa, shaiɗanin da yake huhura masa shawarwari a lokacin da kowa ya yi shiru. Za ka fita waje ka ji wazuzzukan malumma, kana dawowa daki sai shaiɗan ya zo ya soma kwankwasa maka. Nan zai dinga baka shawarwari.
Kada ya baka mamaki, abu na farko da mutum zai so mu ji a cikin zuciyarsa sharri ne. Abu na farko da mutum zai so mu ji cikin zuciyarsa idan ya ga dan uwansa na yin gaba a rayuwa ko shine hasada. Da zarin ka ga abin da ya baka sha'awa a cikin wani, abu na farkon da zuciyarka za ta raya maka ita ce ka yi kwaɗayin wannan abun. Kowa da shaiɗaninsa, amma me ya bambanta tsakanin mutanen kirki da miyagun mutane? Zan yi maka bayani. Miyagun mutane ba sa ware tsakanin abin da suka ji a zuciyarsu da abin da suke aiwatarwa. Mutanen kirki suna sarrafa abin da suka ji a zuciyarsu in ya so su aiwatar da abin kirkin da zai musu amfani a rayuwa. Kagan ni da kai za mu iya yin hasadan mutum, amma ni ba zan yaki mutum ba. Zan yi amfani da wannan kwadayin da na yi a cikin abin da Allah ya ba ɗan uwana domin na gwada a rayuwata, na yi rayuwata yanda Allah ne kuma zai iya bani irin alkhairin da nake na dace da shi a rayuwa. Bambancin da ke tsakanina da kai kenan. Za mu yi hasadan abu ɗaya, amma ni ba zan yaki mutum ba. Ba zan yake ka kan abin da Allah ya baka ba. Zan gwada a rayuwa don Allah ya bani ni kuma abin da ya dace da ni. Bambancin da ke tsakaninmu kenan, amma kowa na da shaiɗanin shi. Mai yaki da shaiɗaninsa shi ke gwadawa a rayuwa in ya so Allah ya masa albarka. Amma duk mutumin da shi shawaran da ke zuwa zuciyarsa ta farko da ita yake aiki, lalle zai samu babbar matsala. Kada ka taba yadda da shawaran da ke zuwa cikin zuciyarka karo na farko, sabida sau tari ba abu ne da za su kawo maka samara mai kyau a rayuwa ba. Wannan abubuwa guda biyun da na fahimci kenan da darasin da na ɗauka sakamakon wannan abin da ya faru. Na farko, mutane ba sa sauraro. Na biyu, mutane ba sa ba mu uzuri. Mu zamto masu sauraron juna, mu zamto masu ba masoyanmu uzuri, sai Allah ya muna albarka gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ni ne ɗan uwanku Leo Hambal. Assalamu alaikum.